APC ta halatta 'ya'yan mutane sun zama 'yan daba, 'ya'yan mutane sun zama 'yan iska, 'ya'yan mutane sun zama 'yan ta'adda, 'ya'yan mutane sun zama masu kwacen waya, in baka ba su ba su kashe ka. Mu ɗauko ummul aba'isa ruwan sha a jihar Kano. Yanzu an wayi gari ƙarfe 1, ƙarfe 2 za ga yara suna gyangyaɗi a kan tuƙa-tuƙa, suna layi suna neman ruwa. Wannan ike ya kasa ba mu ruwan sha. Kaga laifi na ɗaya kenan. Laifi na biyu, ka duba yanda ike cewa wa ilimi ɗiban karan mahaukaciya. Ka je ka ga ilimin a jihar Kano a yanzu ya fi kowanne lokaci lalacewa, saboda 'ya'yan talaka ba sa samun ilimi. Je ka asibiti, duk kwaskwarimar da aka yi wa asibiti, ai ba ana buƙatar kwaskwarimar haske ko wani abu ba, a'a, kayan aiki wannan al'umma za su je asibitin. Kowace cuta ya zama akwai maganinta kuma gwamnati tana kula da al'umma. Wannan shine ƙashin bayan rayuwar talaka. Yau idan ka je jihar Kano babu. Sannan abin da ike ba mai muhimmanci ba yanzu kamar gadojin nan, ba ma buƙatar gadoji a jihar Kano. Amma saboda hanya ce da suke ganin cewa ta fi musu saurin ɓullewa wajen bukatunsu, suka kirkiro waɗannan gadojin. Amma yanzu kuɗin da aka kashe a gadojin nan, da a kan ruwa aka kashe shi, ko a kashe shi akan ilimi, ko a kashe shi akan lafiya, ai da tuni mun ji daɗi kuma ba za mu kalubalance ta ba. Yanzu misali, cewa suka ce sun je sun ɗauko wani kamfani a China zai zo gyara ruwan jihar Kano da sauransu. Zaɓe bai fi saura wata 5 ba ko wata 6, ko Canan ka ɗauko gaba ɗayan ta kace ta zo ta gyara ruwan Kano a wata 2 ko wata 3, ƙarya ne, ba za ta iya ba, domin akwai tsofaffin pipe pipe da za a cire, za a sa sababbi, za a sa menene, ba yanda za a yi. Amma saboda sun riga sun ruɗe suna mutane kamfen da ruwan sha, kuma ƙarya suke, ba za su iya ba. Wannan shine dalilin da isa ba na son Abba wayi gari ya shige. Kuma ga wani mummunan laifi a cikin jam'iyyar APC. APC ta halatta 'ya'yan mutane sun zama 'yan daba, 'ya'yan mutane sun zama 'yan iska, 'ya'yan mutane sun zama 'yan ta'adda, 'ya'yan mutane sun zama masu kwacen waya, in baka ba su ba su kashe ka. Ba sa wa iyayensu biyayya wa inda suke wa APC da shugabanninsu biyayya. Wannan babban illa ce, rashin mutunci a cikin jihar Kano. A tarihinmu ba a taɓa yin gwamna da kusan mutane suke kuka da cewa yara ba su da biyayya, ba su da ladabi a cikin irin wannan gwamnati ta APC ba. Ya za a yi mu da muke kiran talakawa su zo su yi zaɓe, su duk abin da za su yi, a wayi gari a ce kuma 'ya'yansu da su ake lalatawa suna cimma burinsu da 'ya'yan talaka, a lokacin ko ya kamalan abinci ya fi ƙarfin 'ya'yan talaka, a lokacin da su 'ya'yansu suna makaranta masu tsada, wasu a ƙasar waje, wasu a Najeriya, a lokacin da suke cin shinkafa da taliya da kwai da kaji da sauransu, lokacin 'ya'yan talaka wake da shinkafa ya kamalan ya gagare su. In ka je ka duba, akan benci suke kwana yawancinsu waɗannan yaran, kuma da haƙƙinsu wannan gwamnatin take karɓar grant. Grant ba a taɓa karɓar grant a jihar Kano irin wannan lokaci ba. Grant ɗin jihar Kano na wata 2 a lokacin Ganduje ya shekara 2 bai karɓi su ba. To shi kenan, saboda Allah sai mu ci amana al'umma, sai mu so gwamnatin da ike ba ta mora wa talakawa komai ba, a ce wai mu so ta akan me? Da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu kada gwamnatin jama'iyyar APC a jihar Kano tare da mu da talakawa da sauran al'umma masu kishin jihar Kano. Kuma za mu faɗa talakawa a matsayina na jagoran Arewa Media Group Organization, domin na fito daga tsatsan talakawa, na fito daga ƙauye gida ɗaya can ɗaya, yanzu kuma ƙarfi na ya kawo na cewa in tsaya in nemo wa sauran talakawa 'yanci birni da ƙauye. To muna nan akan wannan, babu gudu babu ja da baya.
To kwamanda, idan baka zaɓi Abba ba kamar yadda ka faɗa, wa za ka ce al'umma, kana da ɗimbin masoya, wa za ka ce ya kamata su zaɓa a jihar Kano?
Yanzu da a jihar Kano jam'iyyu kaga akwai Ibrahim Little a ADC, sannan akwai Injiniya Gwarzo a cikin NDC. To a ciki za mu duba mu gana wa ifi capacity, wa ifi cancanta, mu faɗa mutane mu zaɓe shi domin mu kada wannan gwamnatin da ba ta da alƙibla.
Masu kallo sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a ci gaba da kawo muku shirye-shirye na siyasa da muke yi. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, a tare da ni akwai shahararren ɗan siyasa kuma gogaggen ɗan siyasa, wato Ɗan Bilki Kwamanda, wanda na san ba bako bane, da shine zamu tattauna akan abin da ya shafi makomar siyasarsa da kuma zaben shekara ta 2027 da ke tafe. Ɗan Bilki Kwamanda, barkanka da shigo kafar mu a karan farko.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allahu, mu fara kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ya matsayarka take yanzu haka a jam'iyyar APC?
Matsayata tana na matsayina na ɗan jam'iyyar APC halartacce, wanda yake kusan ko da mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ba zai gaya mun matsayi a jam'iyyar APC ba, domin kaga shi an samu certificate ɗinsa na ACN. Sannan ni kuma da na certificate ɗin aka haɗa na CPC aka yi APC. To don haka cewar ma kamar wasu yanda suke faɗi cewa ko an dakatar da kwamanda ko an kori kwamanda, to ba yanda za a yi baƙo ya zo agola ya ce zai kori ɗan gida. Ba a taɓa yin haka ba a duniya, kuma ba za a yi haka akan kwamanda ba. Da haka duka ɗauke su mutane ne waɗanda suke neman abinci a wajen gwamnati, suke so su burge gwamnati. Dalili kenan su ko mutanen gwamnatin nan, ka san cewa hauro katanga suka yi suka shigo jam'iyyar APC, ba dan jam'iyyar APC ba ta da al'umma ba. Kuma shigowarsu ma za ka ga matsala suka jawo jam'iyyar APC a jihar Kano. Ba dan sun janyo mata matsala ba, da duk haka ba za ta faru ba. Domin shigowarsu sun shigo da mutanensu, kuma da mutanensu suke ma'amala, kuma da mutanen suke dukkan wani harkoki, amma babu wata harka da suke da tsohuwar 'yan jam'iyyar APC. Kaga kenan shigowarsu ya sa watan darajar APC a jihar Kano ta ragu nesa ba kusa ba.
Ana gani kamar nasara ce muka samu, gwamna mai ci da makarrabansa da 'yan majalisun jiha da waye da sauran sun shigo jam'iyyar, ba nasara ba ce ga APC ku?
Wallahi babu nasara ga jam'iyyar APC a jihar Kano shigowar su Abba. Ba nasara ba ce. Kuma za ka ga jam'iyyar APC a yanzu, ina tabbatar maka, yau ina jin muna magana da kai yau 13 ga wata ne.
Wata.
To ina tabbatar maka APC ba za ta ci zaɓe a jihar Kano ba, saboda ba don wani abu ba. Rikice-rikicen da suka janyo mana a cikin jam'iyyar APC sun zo sun mana kwarkwasa fidda mai gici. Amma lokacin da muke tare, collectively ɗin, watan muna tare tsintsiya maɗaurinki ɗaya kan su shigo. Za ka yi mamaki a lokacin da aka fitar da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jihohi. Gaba ɗaya leader ɗinmu shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai san an fitar ba, sai labari ya ji kawai. Duk abin da ka sani yanzu babu wanda suke da tsohuwar 'yan APC. Za ka ga duk 'yan majalisar jiha wajen su 40 da wani abu. Ina jin waɗanda suke 'yan halittattun jam'iyyar APC mutum huɗu aka ba kawai. Amma duk sauran wannan ya zo da su ne. Haka za ka ga 'yan majalisar tarayya duk wannan iba a cikin jam'iyyar tsohuwar APC za ka ga cewa mutum nawa ne.
Ina makomar Ɗan Bilki, ina makomar cewa an yi kaso 60 kaso 40 bayan zuwansa na mukamai da za a yi wannan, ko ba a mutunta wannan?
Ba gaskiya ba da ba a mutunta wannan alkawarin ba, saboda menene? Ai sai ka yi alkawari da mutumin da isan alkawari zai cika alkawari. Amma in kai alkawari da mutumin da bai san girman alkawari ba, to ba yanda za a yi ka samu daidai a cikin alkawarin da aka yi. To don haka ina tabbatar maka jam'iyyar APC za ka ga cewa duk wani wanda ike jin shi shine. Ina tabbatar maka yanzu rigima ake yi. Rigimar kuma ita ce za ta kai Abba ƙasa. Saboda ya nuna mu 'yan jam'iyyar APC tsofaffi mu ba kowa ba ne daga mu har shugabanninmu. Ya nuna mana mu ba mu isa ba da sauransu, tunda jam'iyya ta ce duk gwamnan da ya shigo shine jagora. To wannan shine ya kashe jam'iyyar APC a jihar Kano.
Ɗan Bilki, wani zai yi tunanin cewa watakila kana waɗannan maganganu ne saboda an fitar da sanarwar cewa an kore ka daga jam'iyyar. Kai me dalilin ka na cewa dole za ka yi antifati a zaɓen da yake tafa?
To antifati yanzu kama a cikin jam'iyyar APC an halatta shi. Idan ka ɗauka baya lokacin da aka yi zaɓen Abdulmumin Kofa Kiru da Bebeji da lokacin da Ali Datti Yako ina cikin PDP.
Da gwamna da shugaban jam'iyya duk Ali Datti Yako suka goyi baya. Kuma ga namu kuma Abdulmumini Kofa suka yada shi. Kaga kenan manya su suka halatta antifati a cikin jam'iyyar APC. Kuma idan ka ɗauko nan, Wike ai ɗan PDP ne. Amma irin gudunmuwar da ike ba jam'iyyar APC wajen kashe jam'iyyarsa, nan kuma me za su ce? Kaga da yake taimaka musu yake yi, ai kaga ba su yi maganarsa ba. To kuma har yau idan ka ɗauka a wajen suwa muka koyi demokuraɗiyya da tsarin mulkinmu da komai na Amerika ne. To kar ka mance a lokacin Colin Powell yana ministan harkokin waje na Amerika. Zaɓe ya zo ya ce shi ba zai zaɓi ɗan takararsa na Republican ba. Don haka Barack Obama ya fi shi cancanta. I fito i Barack Obama, i ba kuma da umarni aka yi Barack Obama. Wanda ba su ne dai muke koyan demokuraɗiyya a wajen su ba?
Amurka ba.
To don haka su ma kaga su suka tabbatar da antifati. Don haka magana antifati cancanta ce, Alhaji. Idan yau aka wayi gari kullum muna siyasar maguzanci, muna cewa duk wannan jama'iyya ta tsayar, ko mai kyau ko mara kyau shi za mu yi, to za mu daɗe mutanenmu suna cikin masifa, talakawa. To wannan shine hujjata da isa yanzu ba maganar jama'iyya nake ba a siyasa, kuma na faɗa magoya bayana a Najeriya gabaki ɗaya mu daina maganar siyasa ta maganar fati. Duk ɗan takarar da yake ingantacce a kowane fati za mu tallata shi, talakawa su zaɓe shi. Wannan shine manufanmu domin ci gaban al'ummar. Yau an wayi gari za ka ga talaka shi zai jefa ƙuri'a da 'ya'yansa da jikokinsa, amma daga ƙarshe shi zai zama saniyar ware. Shi za a ba diga da sofur ya haƙa rijiya ya samo ruwan, amma idan ya ɗebo ruwan to ba nasa ba ne. Iyayen gidan watan talakawa za su ce nasu ne. Ba za a ba su ruwan ba sai ya wadaci sauran mutanen waɗannan 'yan kabal ɗin, sannan kuma a ɗan ɗisa musu kaɗan. Haka idan an tashi rabon arzikin ƙasar nan, ana ba kowace jiha saboda talakawanta su zama suna cikin kwanciyar hankali, su samu ilimi ingantacce, su samu lafiya ingantacciya, su samu ruwan sha ingantacce, su samu hanya ingantacciya, manomanmu a wadata su da takin zamani da kuma kayan more rayuwa. Wannan ike za ka ga a yanzu babu shi. Duk abin ya zama cin amana irin na shugabanni da suke haɗa kansu su zalunci al'umma. To wannan ita ce ta sa ka ga na ce ba wai jama'iyya za mu yi ba. Magana ta gaskiya, duk wanda zai taimaki talaka ya zama bawan talaka, wallahi za mu yi shi.
To Ɗan Bilki Kwamanda, menene matsalarka da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf shi ba za ka ce ko ba za ka tallata shi ba?
Matsalar ba wata matsala ba ce, matsala ce ta abin da ya danganci al'umma waɗanda suka jefa ƙuri'a. Tun da lokacin ni ba ɗan NNPP ba ne, ɗan APC ne. Amma mutanen da suka goya masa baya, yau an wayi gari duk abin da za a faɗa a Kano za ka ga cewa magana ce ta siyasa. Mu ɗauko ummul aba'isu ruwan sha a jihar Kano. Yanzu an wayi gari ƙarfe 1, ƙarfe 2 za ga yara suna gyangyaɗi a kan tuƙa-tuƙa, suna layi suna neman ruwa. Wannan ike ya kasa ba mu ruwan sha. Kaga laifi na ɗaya kenan. Laifi na biyu, ka duba yanda ike cewa yi wa ilimi ɗiban karan mahaukaciya. Ka je ka ga ilimin a jihar Kano a yanzu ya fi kowanne lokaci lalacewa, saboda 'ya'yan talaka ba sa samun ilimi. Je ka asibiti, duk kwaskwarimar da aka yi wa asibiti, ai ba ana buƙatar kwaskwarimar haske ko wani abu ba. A'a, kayan aiki wannan al'umma za su je asibitin. Kowace cuta ya zama akwai maganinta kuma gwamnati tana kula da al'umma. Wannan shine ƙashin bayan rayuwar talaka. Yau idan ka je jihar Kano babu. Sannan abin da ike ba mai muhimmanci ba yanzu kamar gadojin nan, ba ma buƙatar gadoji a jihar Kano. Amma saboda hanya ce da suke ganin cewa ta fi musu saurin ɓullewa wajen buƙatunsu, suka ƙirƙiro waɗannan gadojin. Amma yanzu kuɗin da aka kashe a gadojin nan, da a kan ruwa aka kashe shi, ko a kashe shi a kan ilimi, ko a kashe shi a kan lafiya, ai da tuni mun ji daɗi kuma ba za mu ƙalubalance ta ba.
Amma kamar auren zaurawan nan, an ce kana dama suna da buƙatar shi.
Wallahi ka san wani abu?
Auren bazawarai wallahi bai zama dole ba, domin aiki ne da ka haɗa mutum da shi. Ba auren ba ne matsala, yau da gobe ciyarwa ita ce matsala. Da a yi musu wannan auren, ƙwara a ba su jari, kowane mutum maza da mata, ya zama sun samu jarin da za su dogara da kansu. Idan suka samu jari, su da kansu za su nemi auren, ba wai sai kai musu ba. Wannan yi musu aure barna ne a addinin Musulunci, saboda abin da yasa, misali yanzu saka ce ka ba su 100,000 ko ka ba su 50,000 50 a wannan lokaci na tsadar rayuwa, 50,000 ɗin nan za ka ga cewa buhun shinkafa guda ɗaya ya kusa cinye ta, ko ma kuma ba zai kai ba. To kaga shi kenan, watanni na gaba ya za a yi su ciyar da kansu tunda ba aikin yi gare su ba? Kaga rashin tunani kenan. Don haka auren bazaurai ɗin nan, magana ta gaskiya, ɓarnar kuɗi ce kuma lalata mutane ne da ka sake tabbatar musu da su sake zaman banza. Duk abin da suka cinye, 'yar gadar da ka ba su da sauransu, yanzu wasu da yawa haɗin baki ne, ba auren ba ne na gaskiya. Kawai mu je mu karɓo abin da za mu karɓo, ki kama gaban ki in kama gabana.
A raba kawai kowa.
A raba kawai kowa ya samu. Duk haka ne. To kaga maganar auren bazawarai a jihar Kano wata al'ada ce watan da gwamnati ta fito da shi ta yadda za ta abubuwa. Yanzu ba an ce mutum 1,000 da wani abu ba?
Da 500.
Da 500. To show ne. Ina tabbatar mutanen da za a yi musu wannan auren, ina jin ba su wuce mutane 250 ko 300 su amfana ba. Amma sauran 1,000 da wani abu duk kiran lamba ne, ƙarya ne, yaudara ce irin ta siyasa, saboda sun ga cewa yanzu yaƙin neman zaɓe ya kusa, kowace ƙarya za su iya yi don su ja hankalin al'umma. Abin da yasa na ce maka ba su wuce a ba da mutum 300 ko 300 da wani abu ba. Duba yaran da aka ce an ɗiba makaranta za a kai su ƙasashen waje, mutum 1,400 da wani abu. Amma daga ƙarshe mutum 400 ne kawai aka ɗiba aka kai su ƙasashen waje. Ina 1,000 da wani abu ba a kai su ba? Ya aka yi da kuɗin da aka fitar?
Wataƙila ko Ɗan Bilki Kwamanda bai san inda sauran suke ba ne.
A'a, kowa ma bai san ina, ko a matsayinka na ɗan jarida ka ce ina sauran suke. Ai duk waɗanda aka ba ɗin su 400 da wani abu, ai kowa an san ga ƙasashen da suka je aka kai su karatu. Wasu an kai su India, wasu Cyprus, wasu da sauransu da ga su nan. To amma sauran 1,000 da wani abun ya aka yi da su, kuma ina aka yi da kuɗin da aka fitar nasu? Kaga duk magana ce watan ta yaudara da cin amana da ƙarya wacce ɗan siyasa ike yin ta. To don haka duk wannan abin da ka sani suna yi ne don kamfen. Yanzu misali, ca suka ce sun je sun ɗauko wani kamfani a China zai zo gyara ruwan jihar Kano da sauransu. Zaɓe bai fi saura wata 5 ba ko wata 6. Ko Canan ka ɗauko gaba ɗayanta ka ce ta zo ta gyara ruwan Kano a wata 2 ko wata 3, ƙarya ne, ba za ta iya ba, domin akwai tsofaffin pipe pipe da za a cire, za a sa sababbi, za a sa menene, ba yanda za a yi. Amma saboda sun riga sun ruɗe suna mutane kamfen da ruwan sha, kuma ƙarya suke, ba za su iya ba. Wannan shine dalilin da isa ba na son Abba wayi gari ya shige. Kuma ga wani mummunan laifi a cikin jam'iyyar APC. APC ta halatta 'ya'yan mutane sun zama 'yan daba, 'ya'yan mutane sun zama 'yan iska, 'ya'yan mutane sun zama 'yan ta'adda, 'ya'yan mutane sun zama masu kwacen waya, in baka ba su ba su kashe ka. Ba sa wa iyayensu biyayya wa inda suke wa APC da shugabanninsu biyayya. Wannan babban illa ce, rashin mutunci a cikin jihar Kano. A tarihinmu ba a taɓa yin gwamna da kusan mutane suke kuka da cewa yara ba su da biyayya, ba su da ladabi a cikin irin wannan gwamnati ta APC ba. Ya za a yi mu da muke kiran talakawa su zo su yi zaɓe, su duk abin da za su yi, a wayi gari a ce kuma 'ya'yansu da su ake lalatawa suna cimma burinsu da 'ya'yan talaka, a lokacin ko ya kamalan abinci ya fi ƙarfin 'ya'yan talaka, a lokacin da su 'ya'yansu suna makaranta masu tsada, wasu a ƙasar waje, wasu a Najeriya, a lokacin da suke cin shinkafa da taliya da kwai da kaji da sauransu, lokacin 'ya'yan talaka wake da shinkafa ya kamalan ya gagare su. In ka je ka duba, a kan benci suke kwana yawancinsu waɗannan yaran, kuma da haƙƙinsu wannan gwamnatin take karɓar grant. Grant ba a taɓa karɓar grant a jihar Kano irin wannan lokaci ba. Grant ɗin jihar Kano na wata 2 a lokacin Ganduje ya shekara 2 bai karɓi su ba. To yanzu shi kenan, saboda Allah sai mu ci amana al'umma, sai mu so gwamnatin da ike ba ta mora wa talakawa komai ba, a ce wai mu so ta akan me? Da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu kada gwamnatin jam'iyyar APC a jihar Kano tare da mu da talakawa da sauran al'umma masu kishin jihar Kano. Kuma za mu faɗa talakawa a matsayina na jagoran Arewa Media Group Organization. Kuma alhamdulillah, mutane duk abin da zan faɗa akan talakawa suna ansawa, domin na fito daga tsatsan talakawa, na fito daga ƙauye gida ɗaya can ɗaya. Yanzu kuma ƙarfi na ya kawo na cewa in tsaya in nemo wa sauran talakawa 'yanci birni da ƙauye. To muna nan akan wannan, babu gudu babu ja da baya.
To Kwamanda, idan baka zaɓi Abba ba kamar yadda ka faɗa, wa za ka ce al'umma, kana da ɗimbin masoya, wa za ka ce ya kamata su zaɓa a jihar Kano?
Yanzu da a jihar Kano jam'iyyu kaga akwai Ibrahim Little a ADC. Sannan akwai Injiniya Gwarzo a cikin NDC. To a ciki za mu duba mu gana wa ifi capacity, wa ifi cancanta, mu faɗa mutane mu zaɓe shi domin mu kada wannan gwamnatin da ba ta da alƙibla. A cikin wannan jam'iyyun guda biyu lokaci zai yi, insha Allah za mu fito mu faɗa talaka, su kuma sun san kwamanda ba zai ci amanarsu ba. Sun san kwamanda ba siyasa ike ta dan a saye shi da kuɗi ba, uwa inda aka sai sauran mutane idan ka faɗi magana su fito rediyo suna ƙarya ne da sauransu, suna zage-zage da cin mutunci. To mu magana ta gaskiya ba a koya mana wannan ba. Malam Aminu Kano bai koya mana cin mutunci ba, sannan kuma mahaifina ɗan NEPU ne, bai koya mani cin mutunci ba, sannan ni kuma ɗan PRP ne, sannan kuma na zo na zama ɗan santsi, yaran Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya gafarta masa. To aƙidar da aka koya mana ita ce aƙida mu nemo wa mutanenmu ‘yanci a duk inda yake, babu gudu babu ja da ba. Wahala ba za ta sa mu ki nemo wa mutanenmu ‘yanci ba, babu ita.
Kwamanda, a kwanan nan ko in ce a shekaran jiya an ga hotonka da ɗan takarar gwamna ko kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa. Me ya faru a ganawa da kuka yi da shi?
To ka san ita ganawa ga babban ɗan siyasa da kuma ni kaina da nake da shekaru a siyasa, na ga jiya, na ga shekaran jiya, kuma ga yau Allah ya nufi ni ina gani. Idan na je na kai wa Atiku ziyara, ya zama wajibi a matsayina na ɗan siyasa in je in kai masa ziyara, ba don wani abu ba. Yanzu waye jagoran siyasa a arewa da ya kai Atiku? Atiku shine jagoran siyasa a arewa. Don haka kuma na je na kai masa ziyara ta ban girma da kuma masa fatan alkhairi. Amma mutane da yawa suna cewa wai ya kwamanda zai haka. Ya kamata mu siyasar da aka koya mana ba siyasa aka koya mana ta maguzanci ba ko kuma ta tabbatar da rashin adalci ko ta gaba. Da yawa ni ina da mutane wanda ba a cikin jam'iyyar APC ba, ina mu'amala da su ba tun yanzu ba. To ba yanda za a yanzu kuma da ina jam'iyyar APC ka zo ka ce ba zan yi mu'amala da waɗannan mutane ba. Na ga Atiku mai girma waziri ya cancanta in je in same shi, kuma ya cancanta a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa, a matsayinsa na babu wannan ike da siyasa mai inganci, ike da mutane magoya baya a ƙasar nan gabaki ɗaya, ba ma irin arewacin Najeriya, ka ce ba zan kai masa ziyara ba, ba za ta yi ba. Kuma abin da yasa ai ni jama'iyyata ta APC jama'iyyata ce da ni aka yi tallan mai girma Ahmad Bola Tinubu. A cikin maganar Muslim Muslim ticket babu wanda ban kalubalantaka ba, komai girmansa a arewa, idan ya zo ya kalubalanci Ahmad Bola Tinubu akan Muslim Muslim ticket. To kuma sai na ga an yi Muslim Muslim ticket ɗin, buƙata ta biya, amma ni ina siyasa dan ɓangare na na arewa, don kuma mutane na na arewa. To yau za ka ga cewa jama'iyyar APC mai taiwa mutanen arewa wanda za ka ce yanzu ka ɗauko shi ka ce yau Bola Tinubu ya mana shi, babu shi. Duk abin da ka sani an yi tarawa ya yi, ya ce kuma zai ɗora ya gama, amma babu wani sabon abu. Idan ka je Legas jiharsa, za ka ga cewa ma'aikatu ma'aikatu wajen guda 11 aka ɗebe aka kai daga nan Abuja. Ai nan Abuja arewa ce. To wannan shine yake bani tunanin cewa wajibi ne a matsayina na ɗan arewa, a matsayina wanda nake da al'umma magoya baya, mu tambayi Tinubu me ya mana.
Kuma lokacin da muka yi tallansa, me ya bamu? Ba abin da ya bamu. Idan ma ya ba wasu, to sai dai wasu jigajigai ya ba, amma mu da muka ɗauki talla ba abin da ya mana, kawai darajar Muslim Muslim ticket ne. Yanzu kuma ba wannan zai ruɗe mu da wani Muslim Muslim ticket, domin mun ga illarsa a cikin addinin, sannan mun ga illarsa a game da magoya bayan addinin Musulunci. To don haka nake ganin cewa mafita yanzu mu tari ƙasar nan gaba ɗaya, babu mafita irin mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, mu goyi da bayansa tunda ya zama shine ɗan takara. Ina tabbatar maka mu mutanen Arewa yau kaga ba mu da tsaro, harkar noma ta lalace, harkar kiwo ta lalace, duk barayin nan sun ɗebe shanun, barayin nan sun ɗebe awakan, sun ɗebe tumakan, gaba ɗaya sun ƙona gidajen mutane waɗanda suke da tarihi na kakansu. Yanzu gaba ɗaya 'yan ta'addan nan sun shafe su. Yanzu saboda Allah, inda ba mu da zaman lafiya, babu noma, babu kiwo, babu komai, APC ba ta mana maganin wannan ba. Ka zo ka ce wai mu kira mutane su yi APC, wallahi haƙƙi na wannan al'umma ba zai bamu ba. Duk waɗanda kaji suna tallan APC suna cewa a zo a zaɓi Bola Tinubu, to ina ganin mutane ne marasa kishin al'umma su, marasa kishin Arewa, sannan marasa kishin ɓangaren al'ummarsu. Amma in kana da kishi, kana da hankali, kana da tunani, mai Bola Tinubu imana a Arewa da za mu zo mu tallansa mu ce ya koma? Wancan karan mun yi da kyakkyawan zato.
Amma kuma baka da na sanin tallata shi a wancan karan.
Wancan karan bana da na sanin da na tallata shi, saboda ba don wani abu ba, saboda Muslim Muslim ticket. Bana da na sani. Amma yanzu ba zan taɓa yin tallan Ahmad Bola Tinubu in ce akan Muslim Muslim ticket ba. Magana ta gaskiya, za mu umarci mutane, za mu yi Atiku Abubakar da yadda Allah, kuma shi zai ci zaɓe 2027. Fatan mu su shugabannin jama'iyyu da suka ce za su haɗe su jama'iyya guda 10 ɗin nan, su haɗe su fitar da ɗan takara wannan ya cancanta, wannan zai da Bola Tinubu. Rabe-raben kawuna shine APC da gwamnatin ta take amfani da shi, take ganin za ta iya cin zaɓe a kowane ɓangare. Amma ka tuna, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wancan karan da muka haɗe 2025 kenan, za ka ga haka muka ba PDP ruwa. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. To haka nake so su haɗe domin mu zo mu kada gwamnatin da bata amfana mana Arewa komai ba, mu kada ita don Allah Ubangiji ya kawo Atiku ya taimake mu akan zaman lafiya, ya taimake mu akan yaran mu sun zama 'yan daba, yaran mu sun zama 'yan shaye-shaye. To wannan shi isa muke kiran Atiku afuwajan afuwajan, al'umma su zo mu yi Atiku, saboda ba Atiku za mu taimaka ba. Ni ba na yin siyasa don na taimaki Atiku, ina yin siyasa ne don makomar mutane na na Arewa da makomar Arewan gaba ɗaya. Na tabbata idan ya hau, wallahi a matsayinsa na Arewa ba zai bari wannan ta'addancin da ake mana, ake kashe mana mutane kullum, a kama wasu a biya kuɗin diyya da sauransu. Kaga janarori ba su tsira ba, an kashe su, kanar bai tsira ba, an kashe shi, sarakuna ba su tsira ba, an kashe su da sauransu. To yanzu saboda Allah sai mu zo mu sake zaɓen APC? In muka zaɓi APC, abin da zai faru gaba Allah ne ya sani. Shi yasa ƙwara mu yi wa tufkar aiki, mu ƙwara kuma mu tanadi igiyar da za mu yi wa tufkar domin ta zama mai inganci wacce za ta fitar da Arewa da al'ummar Arewa.
Kwamanda, G100 ɗin da ake magana, suna magana akwai wanda suke kallon cewa kamata ya Atikun ya haƙura ya bar wa Peter Obi takara da shi da Kwankwaso. Ba sani ba, idan har hakan ta tabbata, za ku mara musu baya?
Capacity su bai kai ba. Da shi da Obi da Kwankwaso a siyasa ba su kai ƙarfin da za su iya kada Tinubu ba. Kuma wasu suna zargin cewa ma ejoji ne na Tinubu. Kuma wasu suna zargin cewa Obasanjo shine mai gidansu. Shi kuma baya ƙaunar iga mai girma Waziri ya zama shugaban ƙasa, saboda ba don wani abu ba, a lokacin da ya zama mataimakinsa shi kuma ya zama shugaban ƙasa, Atiku ya ba shi ruwa. Saboda shari'a wajen 12 Atiku ina ka da shi su 11. To wannan ita ce. Sannan kuma gabansu, Atiku ya hana tazarce. Wannan dole ina jin wannan haushin.
Har yanzu.
Har yanzu, har gobe ina jin wannan haushin. To shi yasa Atiku ya hana shi rawar gaban hantsi. Kuma a lokacin da aka taho hawa na biyu, mutanen Arewa gwamnoni gaba ɗaya suka ce ba za su yi shi ba, Atiku za su yi. Sai da izo durkusa har ƙasa irin gaba mai girma Waziri baki, dan Allah ka yi haƙuri ka faɗa gwamnonin nan su zo su yi ni. Sannan ya faɗa gwamnonin, aka zo aka yi su. Ina shugaban ƙasa sai da ya durƙusa gaban mai girma Waziri. To wannan gaba tana nan kuma ta shi Obasanjo ya fi kowa sanin cewa Atiku ina da kishin ƙasa fiye da shi. Duk da soja ne, amma ina da gogewar da shi bai da ita. Domin tsarin mulkin soja harka ce ta je ka yi kafin ka faɗi abin da buƙatar ka take. To shi kuma Atiku ɗan demokuraɗiyya ne. Idan baka mance ba, training ɗin Shehu Musa 'Yar'adua ne. Ina daga cikin think tank na mutum 10 wannan 'Yar'adua ike ji da su. To don haka siyasa siyasa ce ta aƙida, siyasa ce babu gudu ba tsoro. Kuma abin da yasa yake birge ni, jarumin mutum ne. Kwamanda ne da za ka bi shi ba zai baka kunya ba. Kwamanda ne da za ka bi shi ya karɓo maka ‘yancinka. Wannan ita ce hujjata da yin Atiku, kuma zan faɗa mutane mu fito mu yi Atiku ba tare da shakka kowa ba. APC ba abin da ta yi mani. A lokacin yaƙin neman zaɓe, Hadiza Bala ita ta nemo ni saboda ta san wani irin capacity nake da shi a siyasa Arewa.
Ta Port Authority.
Ta Port Authority. Wannan yake a lokacin ma ita ta bani mota ta fita kunya, Prado. To saboda girmanta suka zo suka na zo na haɗu da su a ofis ɗin kamfen ɗin Bola Tinubu. Ga Nuhu Ribadu, ga mataimakin shugaban ƙasa, ga Adam Oshiomhole, ga kuma Hadiza Bala. Suka ce in je in ci gaba. Na je na ci gaba. Hadiza duk wata tana aiko min da miliyan 2 saboda kuɗin kamfe, kuɗin shiga rediyo da sauransu. Amma tun da aka hau, babu wanda zai ce ya taimake ni da kwangila wacce na samu naira 1,000 a cikin APC yau shekara ta 4, babu shi. Kuma alhamdulillah, ina godewa mai girma Nuhu Ribadu, sannan ina godewa Matawalle, minista na tsaro, ina godewa uwa uba Barau Jibrin DSP. Waɗannan suna taimako na ƙwarai da gaske. Amma dai wani abu a ce yau gashi ya fito, abin da za a ce yau na samu na huta a matsayina na shekaru suka fara hawa kaina, nake da al'umma, nake da magoya baya, har yanzu APC ba ta yi min ba. A duk wannan wahalar da na sha, shin APC saukakkiya ce da ba zan daina yin ta ba?
Gaskiya.
Kuma bari in gaya ma, ba wannan isa ya kore ni a APC, kuma ba zan fita ba, kuma ina nan. Kuma in suka ci gaba da ƙalubalantaka ta, wannan magana za ta kai mu har kotu. Domin kaga na farko, lokacin da suka sanarwa sun kore ni saboda rashin sanin makamar jama'iyya, ba su san jama'iyya ba, ba su san ya ake hukunci ba. Farko hukuncin da ya kamata su yi, hukunci ne daga ward ko kuma daga chapter ta, daga chapter ta zuwa ward, su taru su ce ga laifina, ga laifina, ga laifina a jama'iyya. Sannan su kai wa local government. Local government ita ma ta tabbatar ta kafa kwamiti. Sannan ta ɗauki abin ta kai shi jiha. Jiha ta kafa kwamiti, ta kirawo ni domin in zo in kare kaina a wannan zarge-zarge da ake mini. Gaskiya ne? Idan na kasa kare kaina, kaga laifi ya tabbata. Amma babu wannan, babu komai, saboda shi publicity ɗin daƙiƙi ne, ina neman daraja a wajen Kwankwaso, ba ina neman daraja a wajen Abba.
Abba.
Kawai sai ya ce an kore ni. Kaga misali, sun raina wannan shugabannin chapter, sun raina shugabannin ward ina, sun raina shugabannin local government. Wannan ta inna aka hau, ya kamata a sauka ta wajen. A gane cewa ina son APC ko ba na son APC, ina bauta mata ko ba na bauta mata, duk daga wajen su za a ji. Amma kawai daga sama, saboda lalacewar shugabannin na sama, aka wayi gari wannan wawan yaron hadin cewa mun kori kwamanda, mun dakatar da shi. Ka ji fa, bare agola wai ya zo ya ce zai kori ɗan gida. Banda siyasar yanzu, siyasar uban gida ta ka ce kaza. Me ake da irin waɗannan a shugabanni? Me ake da irin waɗannan shugabanni? Duk shugabannin da ya zo da su yana da suka zama shugabanni. To kuma ka zo ka ce mu yi wa wannan gwamnatin fatan alkhairi, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙarfin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, sai mun kada Abba a jihar Kano. Kuma da yardar Allah, Waziri sai ya zama shugaban ƙasa 2027. Za mu kira al'umma a yi Atiku. Yanzu to wa muke da shi ma da ya cancanta mu goyi da baya? Irin wannan siyasar da ta koma ta kabilanci, dole ne mu so namu. Kuma Atiku na Hausawa ne, Na Yarbawa ne, na Inyamurai ne, na 'yan South South ne, Atiku na Musulmi ne, Atiku na Kiristoci ne, Atiku na wanda bai san addini ba ma Atiku. Kowa ya san ra'ayin Atiku, kowa ya san aƙidar Atiku. To shi yasa za mu faɗa mutane, za mu fito mai Atiku ba tare da shakka kowa ba, kuma da ƙarfin ikon Allah sai mun karya jama'iyyar APC da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kwamanda, daga ƙarshe, me shawarar ka ga 'yan Najeriya?
Shawara ta ga 'yan Najeriya, yanzu lokaci ya yi da za mu tashi mu dubi 'yancinmu da tsarin mulki ibamu, sannan mu dubi irin halin da muke ciki a ƙasarmu Najeriya, mu dubi mu 'yan arewa irin halin da muke ciki a arewa na rashin tsaro. An sace mana yara, har yanzu babu labari. A lokacin da aka saci yaran Oyo, saboda kasan ta yi iyaka da Legas, ina jin tsoron kada wannan fitinar ta je Legas, dandana aka san duk inda za a yi aka fito da su. Amma ga yaranmu na Maiduguri har yanzu labari ake ji. To don haka ina ba mu shawara mu mutanen arewa, da kuma wahalar da ta ishe mu a arewa, rashin tsaro, ga yunwa, ga kishirwa, sannan harkar man fetur yau sai ka sai lita 400,000 da wani abu, wannan kuma akan talaka wannan bala'i zai kare. Yau idan ɗan kasuwar ƙauye ya shigo cikin birni isayayya, abin da isaya ₦500 sai ya je ya sai da shi ₦1,000 saboda tsadan mai. Wajen da za ka je akan ₦1,000 yanzu sai ka biya 2,500. Zumunci ya yi wahala yanzu saboda tsadan mai. Kuma duk waye janyo mana? Jam'iyyar APC a gwamnatin ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu. To shi yasa muna kira da 'yan Najeriya mu fito mu haɗa kanmu, mu cire ƙabilancin addini, mu cire ƙabilancin ɓangaranci, mu zo mu nema kanmu mafita wanda ƙasarmu ta zama mai albarka. Tattalin arzikinmu ya ruguje, ya lalace. Yau idan za ka je ƙasashen waje, Saudiya ɗin yanzu idan za ka je, da abincin da za ka ci da hotel da za ka ba sai ka tanadi miliyan 3 da wani abu. Amma da ka san nawa ne? Miliyan 700,000 ne da wani abu zuwa miliyan 1.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, saboda lalacewa kuɗin ƙasar, kuma babu alamar tattalin arzikin a cikin wannan gwamnatin zai iya zama mai inganci. Shi yasa dole ne mu nuna kanmu cewar wannan gwamnati ba da gaske take ba, son kanta take yi, kuma tana son wasu daga cikin biyan bukatunta tare da iyayen gidanta waɗanda suke bautawa kamar Turawa. Amma mu lokacin da mu 'yan ƙasa ga irin bala'in da muke ciki. To shi yasa muna kiran 'yan Najeriya gaba ɗaya mu zama mutane, mu ɗauke maganar ƙabilanci, mu ɗauke maganar addini, mu ɗauke duk wata magana wanda zai kawo mana cikas, mu zo mu rungumi mai girma Atiku Abubakar, mu dafa masa ya zama shugaban ƙasar Najeriya, domin muna kyauta zaton da yadda Allah shi zai fita mu daga cikin wannan hali da muke ciki.
Muna godiya sosai. Masu sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar kawo kenan a wannan tattaunawa da muka yi da Ɗan Bilki Kwamanda, guda daga cikin shahararrun 'yan siyasa waɗanda aka fi sanin su a kafafen sada zumunta da kuma rediyo da talabijin. A madadin shi baban da muka tattauna da shi, sunana Muhammad Suleiman Yobe da na shirya na gabatar, nake cewa mu kasance da alkhairi.